To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya samu nasarar kama wasu sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa-kai bayan 'yan bindiga sun kawo wani mummunan hari a jihar Zamfara, inda waɗannan sojoji da 'yan sanda suka fita domin su samu su magance wannan harin da 'yan bindiga suka kawo. Sai dai an samu kuskure, 'yan bindigan nan lalle sun fi ƙarfin waɗannan sojoji a wannan guri, wanda take yanke lalle 'yan bindiga suka farma waɗannan sojoji, wanda kuma a ƙarshe suka kame su gaba ɗayansu, suka kashe wasu daga cikinsu. Sai dai wannan 'yan bindiga bayan sun kama waɗannan sojoji, lalle sun saki faifan bidiyon su inda suka zanta da su ɗaya bayan ɗaya. Sai dai babban abin da ake gudu shine bayan sun saki wannan faifan bidiyon za su iya kashe waɗannan sojoji da 'yan sanda, tunda sun san cewar ko da wane lokaci idan sun kama ma'aikata irin haka ba a cika ɗaukar kuɗin fansa a ba su ba, tunda an san cewar dama in sun kama ma'aikata irin haka su ma kashe su suke, ba sun cika sakin su ne ba. To shi yasa kake ganin in sun kama ma za a ga ba a cika ɓata lokaci a ce sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su ba, sai dai kawai a bi hanya wanda za a yi amfani da ƙarfi a samu a kuɓutar da wanda suka kama. To shi yasa wani lokaci da zaran sun kama wani ma za ka ga ko faifan bidiyo ba su tsayawa su saki, sai sun tabbatar sun kashe mutum ne sai su saki faifan bidiyo. Wannan duk wani mataki da za a ɗauka na banza ne, tunda dai wanda suka kama sun riga sun kashe shi. Kuma irin wannan nasara 'yan bindiga su samu akan jami'an tsaro ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, suna yawan irin samun wannan nasara. Su ma jami'an tsaro suna samun nasara akan ta. Ita dama haka take rayuwa, ko da wani lokaci lalle za ka iya kai hari ka samu nasara akan mutum, wani lokaci kuma zai iya kawo hari har gidanka ya samu nasara akan ka, tunda ka ga wanda zai kawo maka hari kai ba ka riga ka shirya ne ba, shi ko sai ya riga ya yi mummunan shiri. Wanda kuma ko da wani lokaci su wayannan 'yan bindigan idan za su kawo hari a guri, to lalle idan sun tabbatar cewa ana aje jami'an tsaro guda 100 ne, sai sun zo kimanin 300 ko 400 sannan su kawo hari. Wanda wani lokaci ko da an samu kuskure jami'an tsaro sun faɗa musu suna ƙoƙarin su daƙile wannan harin, sai ka ga lalle ba za su iya ba saboda yawan da 'yan bindigan suke da shi. A ƙarshe sai ga an dinga musayar wuta, wanda kuma daga ƙarshe sai ga sun samu galaba akan sojojin gwamnati. Duk da dai su sojoji lalle sun fi 'yan ta'adda wani ɓangaren, tunda za ka ga idan ana irin wannan gumurzu da su sukan yi ƙoƙari lalle su ɗaga waya su kira 'yan uwansu domin su kawo musu agaji. Kuma wani lokaci sai ga ana samun nasara, kaga 'yan uwansu sun kawo musu agaji cikin ƙanƙanin lokaci, wanda kuma za a ga sun zo sun taya su wannan aiki. A ƙarshe ka ga an yaƙi wayannan 'yan bindigan. Sai dai kuma su 'yan bindiga duk irin gumurzun da za a yi da su, za ka ga lalle ko sun kira wayan 'yan uwansu ba su taɓa kawo musu agaji ba, domin ko da wani lokaci ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ita ƙoƙari tana reshe ya fi guda dubu. Kuma duk lokacin da su wayannan 'yan ta'adda ake gumurzu da su, to duk wanda aka riga aka kama an kama shi kenan, 'yan uwansu 'yan ta'adda ba su taɓa biyawa su taimake shi ba. Su ko sojoji ko 'yan sanda ko 'yan sa kai in an kama nasu an tafi da shi daji, wani lokaci za ka ga lalle sukan hau jirgin sama inda za su je su kai hari. A ƙarshe kuma ka ga lalle sun ƙwato wayanda aka kama. Sai dai duk da hakan yana da matuƙar wahala, tunda mafi yawanci dama za ka ga in an kama irin wannan jami'an tsaro, to mafi yawanci in ka ga an hau jirgin sama domin a je a kuɓutar da shi, to lalle wanda yake babba ne, to shine ake wannan yunƙuri domin a je a kuɓutar da shi. Duk da dai su kansu 'yan bindigan lalle suna da manyan manyan makamai, wani lokaci idan an je ƙoƙarin a kuɓutar da irin jami'an tsaro irin wa'innan wanda suka kama, za a ga suna ƙoƙarin lalle su tabbatar da cewa sun harbo wannan jirgi, saboda 'yan bindiga yanzu a ƙasar nan kowa san cewa lalle sun fara yin ƙarfi, tunda a jihar Zamfara kuna gani wani lokaci sukan dasa bama-bamai akan hanya, lokacin in jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin su shiga daji domin su je su yaƙe su, sai ka ga wannan bam ɗin ya tashi da su ya kashe su. Wani lokaci kuma a'a, za ma ga kawai haka kawai ne inda jama'a suke bi suna wucewa da motocinsu, za a ga an dasa wannan bama-bamai. In daidai babban mota ta zo ko kuma mota cike da mutane, sai su ɗaga wannan bam ɗin take yanke ya kawo mutane kashe su. Irin wannan mugunta da wannan 'yan ta'adda suke, kowa san cewa wannan abun da suke ba wai suna shi ne don samun kuɗi zalla ba, a'a, suna shi ne kawai tsabar mugunta. Kuma shi yasa kake gani yanzu a wannan lokaci ana samun shahidai matuƙa, saboda 'yan bindiga duk wanda suka kama su suka kashe ba tare da ya musu laifin komai ba, lallai ya yi mutuwar shahada. To amma mu mutanen mu na arewacin Najeriya mafi yawanci kaga ba ma son mutuwa, kuma mutuwa da muke gudu ko da wani lokaci. To lalle wannan 'yan ta'adda suna amfani da wannan damar ne kullum suke kama mutane suna kashewa, domin su ta 'yan ta'adda duk lokacin da suka fahimci cewa lalle kai baka son ka mutu, ka fi son ka rayu, to lalle da zaran sun kama ka za ka san kashe ka. Domin wani lokaci za ga idan suka kai hari a ƙauyukunmu, za ka ga za su kama maza ne su dinga kashewa, su bar mata da ƙananan yara, wanda kuma su za su kwashe su kai su daji. Kuma wai a haka saboda mutanenmu ba su son su mutu, sai ka ga an shiga an fita, an nemi kuɗin fansa an ɗauka an ƙara ba 'yan bindigan nan, wanda kuma kowa san cewa wannan abin da ake ma 'yan bindiga.
Bindiga lalle ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, amma duk lokacin da suka zo suka yi garkuwa da wani, lalle suka buƙaci cewar a ba su miliyan 10 ko miliyan 20, abin da ya fi kamata shine lalle a ce ba za a ba su wannan kuɗi ba. Duk abin da suka ga za su iya yi, tunda ba su da wani abu wanda za su yi wanda ya wuce kisa. Kuma 'yan bindiga ne ka sani, in ka ɗauki kuɗi ka ba su ɗaya ne, in ma ka hana su ɗaya ne, ƙwanda ma kar ka ba su shine yafi. Domin da dama an sha ɗaukar kuɗin fansa a ba su domin sun yi garkuwa da mutane, kar su kashe wanda suka yi garkuwa da su, amma sai ka ga wannan ba da kuɗin ya zama aikin banza. A ƙarshe wanda aka yi garkuwa da su ɗin an kama su an kashe su. Kuma irin wannan ta sha faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma ni yanzu 'yan bindigan nan in dai ba talakawa sun yi da gaske ba, to ni ba san lokacin da za a samu a magance wannan matsalan ba. Domin menene? Shi yanzu in dai an ce za a yi maka barazana da abu kaza, ka ji tsoro, ka ɗauki kuɗin ka ba da, to ka san shi ɗan Najeriya in ya fara abu ba zai taɓa barin sa ba. Ka duba gani, kullum fa 'yan bindigan nan su kansu fa ba wai asirin su yana rufuwa ne ba, za su zo su yi wannan harka na garkuwa da mutane, asirin su yana tonuwa, ana kama su. To amma kuma za ka ga kullum abun yadda ka san ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, ba ma kama su ake ba. Kuma ba za ka tabbatar da cewa lallai ana kama 'yan bindigan nan ba, a'a, sai ka je ka kai ziyara gidan yari. To a wannan lokaci ne za ka tabbatar cewa lallai 'yan bindiga ana kama su. Amma in a haka ne kana cikin gari, sai ka ta ganin cewa lallai sai ka shekara 2 ko 3 baka taɓa jin labarin cewa an kama ɗan bindiga ba. Kuma in ka ga ba labarin, sai ga lallai abin ba a garin ku ne faru ba, a'a, a wata jiha ne faru, amma ana kama su matuƙa. Tunda in ka je gidan yari za ka ga yara ne ga su nan daga 'yan shekaru 15 har zuwa shekaru 40, wanda da an kama su da wannan harka na garkuwa da mutane. Abin da zai baka haushi kuma, mafi yawanci za ka ga wanda ake kamawa ƙanana ne daga cikin su, domin su manyan suna da wayo. Duk yadda za a yi, za ka ga su fa ba za su taɓa zuwa cikin gari ba, sai dai su turo yaran, wanda kuma su yaran ne idan sun zo wajen ɗaukar wani, wani lokaci sai ga tsautsayi ya ritsa da su, lallai an kama su. Yanzu ka ga Bello Turji a ya fi shekara 10 a ƙasar nan yana harkar garkuwa da mutane, kuma za ga da dama sojoji suna kai mishi hari, wani lokaci ta sama, wani lokaci ta ƙasa, amma shi za ga ba za ka taɓa ganin sa ba, sai dai in an je ka ji an ce lallai an kashe yaransa ko kuma an ɓata mai wata dukiya, lallai saboda shi da wayo ya gudu ya bar wannan guri. Amma sai dai in an samu nasara an kashe wannan sojoji, za ka ga kuma ya zo ya fitar da faifan bidiyo yana muna cewa lalle yanzu yaran sun samu nasara akan jami'an tsaro. Abinda Bello Turji yake kuma kowa ya san haka ne, yana ƙasan tamu Najeriya. Kuma yanzu za ga babu wani matsala da yake dawo mutanen arewacin Najeriya irin a samu a kauda Bello Turji. Duk da dai a kwanakin baya ya fito ya yi bayani cewa lalle ko da jami'an tsaro ka kaddara sun samu nasarar kau da shi, ya ce to akwai wasu turazza wanda suke lalle ya san shi in ya mutu, in suka taso, ɓannar da za su yi ya fi na shi Bello Turji wanda ke a halin yanzu. Kuma wannan magana da ya faɗa zai iya zamantowa gaskiya ne, domin ga Bello Turji ya bayyana a tsarin Zamfara, lalle akwai ɗan bindiga wanda aka sani Buharin Daji, wanda shi ma a lokacin sa ya ɓanna, amma kuma ɓannar da lalle bata kai na Bello Turji ba. To haka abin yake faruwa, ko shugabanni ne, in kana ganin cewa wannan ya takura muku, kuka dinga Allah Allah ku samu ku rabu da shi, za ku ga idan ku rabu da shi, a ƙarshe kuma wanda Allah zai kawo sai ga ya fi wanda kuka rabu da shi zalunci. Sai kuma ku dinga tunanin ai kwanda wancan wanda ya wuce na baya, inda ma shine ke yanzu akan mulkin, ke za ku samu sauƙin wani abu fiye da wannan wanda kuke tare da shi. Sai dai wannan 'yan bindiga, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai aikin me kake? Za ka faɗi da kanka. Aikin me kake? Me aikin ka? Eh? Kai ne.
Aikin me kake? Banga kake?
Me zan kawai ka faɗi.
Kama ka ba? Wajen faɗa an ka kama ka?
Gaskiya na aka kama ni.
To banga kake?
In gaya muku gaskiya za
Tambayar ka kai banga.
Sauri kai wuce faɗi.
Tambayar
Sauri kai faɗi gaskiya.
In gaya muku gaskiya za Gaskiya mu tsakani da Allah.
Eh. Faɗi kawai, kai sauri wuce mu.
Bayan suna ne sai mun da mun ka ji wannan halin.
Bari kawai kai. Me sana'a ka?
Banga ne kai.
Yawwa, to
Wani irin bindiga kake riƙe? Wani irin bindiga kake riƙe?
Zankila ce.
Wani aiki, me aikin ka?
Wallahi aiki ne kai, muna nan muna aiki wani sai
Wace me aikin ka? Da kai magana sosai.
Dan sanda ne. A ɗan sanda ne ni wallahi. Na rantse da Allah kai ɗan sanda ne.
Kai. Waye kai? Waye kai, yi magana.
Ɗan sanda. A Concord to.
Me matsayin ka?
Eh?
Me matsayin ka?
Inspector.
Inspector.
A'a, mai gidan namu an kashe shi. Dama da kashi shi mu biyu. Da kani shi mu biyu.
Kai fa? Me aikin ka?
Na yi soja ma yanzu ni dan banga.
Eh?
Ni dan banga.
Kai ba me sana'a ka?
Nace sunana Suleiman, a da ni na yi soja amma yanzu ba aikin soja nake yi ba.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking.